Ɗazu nake gani a rahoto cewa shugaban ƙasa na kusa da shi yake faɗa a Sahara Reporters, ɗazu na gani cewa idan gwamna, duk gwamnonin nan munafukai da kake jin sun koma APC, to biyan sa ake. Duk gwamnan da zai koma APC za a bashi biliyan 250 a cikin kuɗin da ake bashi na grant ɗin shi, sai a ƙara mai, a ƙara mai, a ƙara mai. Da ka yadda za a fara baka biliyan 100. Idan ka koma kana showing commitment biliyan 100, kana komawa sai a cika ma 150. Duk wani sanata da kake ganin suna komawa sai an ba su biliyan 1. Duk wani memba na House of Reps sai an ba shi rabin biliyan, miliyan 500. Ashe kaga inda ake ciwo bashi ga inda ake kashewa. Suna koma APC. Ita ba la ilaha illallah ba, ba Muhammadu Rasulullahi ba, ba Hizbullahi ba, Hizbul Shaidani ce kawai. Amma mutane ba su san gaskiya, ba sa son ai magana akan irin waɗannan abubuwa da yake faruwa. To Allah ya riga ya gaya mana, insha Allahu duk su gama taruwa, in dai a matakin tarayya ne da munafukan da suka koma ita jam'iyyar APC, to insha Allahu fa hazamuhum bi iznillahi. In Allah yadda mutane su ɗauke ta ai ta karanta ta, fa hazamuhum bi iznillahi, za a rusa su a tarwatsa su insha Allahu. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, in Allah ya so yadda. Mun mai da kanmu ba mu san abin da muke ba. An zo ana kashe mana yan uwa, ana kwatar dukiyansu, ana tasar garuruwa, amma ba ma ƙaunan namu. Ɗazu nake karanta, ina ganin ko Daily Nigerian ne ko ina ne, cewa wasu ƙungiya na wasu matasa a jihar Kano sun kai kuka cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa, majalisar tsofaffi na Kano, ɗan Kano ɗin nan, sun kai kuka cewa akwai wani wanda ya cancanta a bashi mukami, an rubuta sunan shi, ana jiran sanatoci su aminta a bashi, su kuma shi kuma ya ƙi ya yadda a bashi, saboda yana ganin in ya bashi zai yi wani ƙarfi ya zo ya challenge ɗin shi. Yana ma ƙoƙari da shi kakaki namu na nan Zaria, kakakin majalisa, akan cewa akwai wani wai Abba Bichi, ban san shi ba, amma an ce mutumin kirki ne, yana ma mutanen shi na mazaɓar Bicin ayyuka. To shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai, yana ta ƙoƙarin sai an cire shi. To wannan wani irin abu ne? Wai mutumin da ke alheri, maimakon ka ƙara ƙoƙarin a bar shi a inda yake, a ƙara mai ƙarfi ya ci gaba da yawa mutane alherin, wai ba haka ake ba sam. So ake a cire shi ya kasa abin da zai taimaki mutanen nashi. Muna kallo, mu muna ikirarin wai mu ne musulmi, mu ne 'yan arewa, mu ne kaza, mu ne kaza. Jiya jiyan nan, jiya, shekaran jiya Laraba, majalisar ƙasa ta zauna ta ba da sababbin tituna da za a yi. Sababbin tituna. In ka ji tituna abin ban takaici. Abuja a Ibadan Lagos an fa riga an gama, an yi komi, za a ƙara wani phase 2 daban, biliyan kaza an ware za a yi. Mu muna nan ba ma a magana wani abu abin da ya shafe mu nan, wai sai wata hanya wai daga Jos zuwa Turunku zuwa ina ne zuwa ina ne. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duka titunan a can za a yi su. Da bakin shugaban ƙasa ya faɗa, ya ce ba za su ƙara yin wata jami'a ba, sun yi yawa. Amma a shekaran jiya ya ba da kuɗi biliyan fiye da 100 za a yi wata jami'a ta gwamnatin tarayya a jihar Legas. Waɗanda suke takamawar wakilanmu ne suna kallo sun kasa cewa komi. Za a yi titi daga nan zuwa nan, za a yi daga Badagry ya bi ya zo Ogun ya zo Oyo kan iyakokinsu na boda ɗinsu. Za a yi titi ya tashi daga Mushin ya je Oshodi ya je ina ne. Biliyan fiye da 400 fa aka ware shekaran jiya. Amma wai mu an ce za a yi titi daga Jos zuwa Turunku. Saboda ba a ɗauke mu da muhimmanci ba. Kuma wai waɗanda suke wakilanmu suna kallo suna ji. Sai in wani abu ya tashi na munafunci dan a ce ana son su, sun iya ɗaga murya. Kaga shekaran jiya waccan ai sun ta magana akan maganar Trump, saboda sun san 'yan Najeriya sun zira ido. Suna magana ba za su yarda da abin da Trump yake ba, yana so ya mai da Najeriya ba. To wani koma ba? Me ya rage wa arewa a Najeriya yanzu? Me ya rage? Shi talakan arewa ma in ma aka tashi duniyan ba ya fi mai sauƙi ba ma, inda zai samu lahira. Allah ya sauƙaƙe mana. Abubuwan babu daɗi. An fara titi, an ba da kwangilar titi daga Ijebu zuwa Owena zuwa Ondo, wurare daban-daban kaga titin sai ka rasa wai to su wakilan namu suna ina, suna ne. Allah ya sauƙi, Allah ya mana maganin su. Allah ka gama tattara mana su guri ɗaya ka rusa su da izininka. Yawwa, duk da haka kuma sai kaga akwai waɗanda suke kamantawa, musamman a gwamnoni.
Ko da suna ita jam'iyyar, amma duk yawancin gwamnan da zaka ga yayi wani abu, to dama a jam'iyyar APC yake, ba wanda ya koma bane. Munafukan da suka koma din ba wani abin da suke kullawa. Jiya nake jin cewa akwai tallafi da gwamna na jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce zai bayar na kayan noma a matsayin bashi. To sai da mutane aka gama komai, sai aka ce ai duk kyauta ma za a ba kowa, a baka injin nika, a baka kajin, a baka abincin kajin, a baka kaza, a baka kaza. Wannan irin wannan abin shi ya kamata a ce ana taimakon mutane. Kullum nakan faɗa, shi gwamna ko da bai yi wani abu wanda ya wuce wanda yake yi a yanzu ba, ya fi wanda ya kori ma'aikata, ya fi wanda ya rushe gidan mutane, ya fi wanda ya hana mutane fensho, ya fi wanda ya goyi bayan aka kashe mutane dubbai a Zaria. Yawwa, ko ba a yi wani abu ba akan haka, mu mun tsaya akan wannan.